Akwai wani saurayi na, sunan shi Habibu. Yana garin Kwanar Ɗangora a wani ƙauye wanda ake ce mai Gidan Dirama. Ƙauyen duka maza, duka fararen kaya suke sawa ko jariri ne. Kullum kuma in ka je haka za ka gansu. Sannan mata suna ɗaura zani biyu. Sannan a garin ba a sallah. Amma akwai masallaci guda ɗaya. Sannan kuma kowa in ka taɓa shi ya iya karatun Alkur'ani. Wasu ma da yawansu sun yi hadda, za ka ga yaro ƙarami ya yi hadda, amma ba sa sallah. Sunana Khadija Kabir Ahmad, wacce aka fi sani da Khadija Mai Numfashi. An haife ni a garin Kwanar Ɗangora da ke nan jihar Kano. Na yi primary school ɗina, sannan na yi secondary school ɗina rabi, sannan sai na dawo cikin garin Kano, Tudun Wada Brigade, na ci gaba da karatu. Da na yi kandi kuma Allah ya sa na faɗa harkar fim. Eh, yanda na shiga masana'antar fim, ina da ra'ayin hakan, sannan kuma Allah ya haɗa ni da wani Ayatullahi Tage, ɗan anguwanmu ne, ya ga ina da sha'awar abin. Shi ya fara kawo mini ma, na karanta a lokacin ma gida ma ba a banni ba, sai na ce mai an banni. To, da aka zo aka yi da fim na fara gaskiya, ni na ja fim ɗin, wani fim mai suna Ƙaddarata, a lokacin da azumi ne ma. To a wannan shooting ɗin muka haɗu da Aminu S. Bono, Allah ya ji ƙansa. To daga nan kuma sai Garzali Miko ya kira ni, shi ma ya bani fim ɗinsa mai suna Ƙaddarata. To a cikin fim ɗin ba ni ba ce gaskiya, don na zo na tarar ma da jarumai da yawa, kuma Allah da ikonsa sai fim ɗin ya dawo kaina. Na yi Ƙaddarata, na yi Ba Zato, na yi Ɗan Gwamna, na yi suna dai da yawa gaskiya. Na yi fina-finai alhamdulillah. Akwai scene ɗin da yake damfara na kuɗi. Na sha wahala a scene ɗin. Dan a lokacin sai da aka shigar da ni cell, ban taɓa shiga cell ba sai ta sanadiyyar wannan fim ɗin. Yini ɗaya muka yi a cikin cell ɗin, amma sai da na yi zazzaɓin kwana kusan 4, dan sai da ma aikin ma ya tsaya, daga baya aka ci gaba da yi. Role model ɗina Ali Nuhu da Adam A. Zango. Sai a mata kuma role model ɗina ita ce Aisha Ali Tsamiya. Abin baƙin cikin da ya faru da ni a lokacin da ake shooting ba zan taɓa mantawa ba. Akwai wani Muhammad Tudun Murtala, muna aiki da shi, da ni da su Baballe Hayatu da su Momi Nijar. A lokacin a gida ba a san ina fim ba. Mamana ta zo har location ɗin akan za ta tafi da ni, sai aka ce ta yi haƙuri ta bar ni. Baballe Hayatu ya ce ta yi haƙuri ta bar ni, shi ya alƙawarin zai riƙe ni a lokacin. Ƙila ma shi ya manta, amma ni ban manta ba. To a lokacin sai ta tawar da 'yan sanda. To tun daga nan dai ina tunanin ma ban ƙarasa aikin ba, aka tafi da ni. Daga baya kuma sai aka ƙarasa aikin. Shi ne abin da zai zame min kamar abin baƙin ciki ne kuma abin farin ciki ne, saboda a da bata sani ba, sai kuma ta zo location ɗin da kanta. Dan a lokacin sai kuma abu na biyu, a lokacin da nake son fim, na je na ce ina son fim, duka dangina babu wanda ya bani goyon baya gaskiya a lokacin. Akwai wani ƙanin mamana yana mu'amala da 'yan fim, bakanike ne, yana gyara musu mota. Shi ya ba ta shawara akan cewar a bar ni in yi fim, ba wani abu ba ne ba. Sai take cewa shi fim ɗin ba za a yi shi a cikin gari ba, sai an je wajen gari. Sai yake cewa ana yi a cikin gari, ya danganta da yanayin labari. Amma yana da wani aboki, ta zo mu je ta ga yanda ake shooting. Ba zan taɓa mantawa ba, a lokacin Ahmad Bifa, ya Ahmad yana aikin shi na amaryar TikTok. A lokacin muka je location ɗin, a cikin gidan shi ake yi. Sai ta ga yanda ake yi, sannan shi ma ya bata shawarwari akan ta bari waye waye, shi kamar yaya ne a gurina. Eh, kyautar bazata tana sa ni farin ciki.
Abin da yake sa ni baƙin ciki abu ɗaya ne, ƙarya. Da kuma ina son abu yanzu yanzu ba a yi min shi ba. A rayuwa, burina a rayuwa bani da wani buri da ya wuce na bar baya mai kyau. Allah ya fito min da miji na yi aure. Alhamdulillah ina tare da iyayena, ina gabansu. Bani da wani buri gaskiya a rayuwa. Abincin da na fi so in ci shine tuwo. Tuwon samo miyar kuɓewa ɗanya, sannan ina son shinkafa da wake. Ina da saurayi. Ni sai dai in faɗa a kaina saboda ya faru da ni. Misali, rawar da na je na yi a Nijar har ta kawo maganar an kore ni, eh da gaske an dakatar da ni, kuma daga baya Allah da ikonsa sai aka dawo da ni kafin lokacin da aka ce an ɗauka na korana. Kaga ai na yi, ni na san na yi ba daidai ba. Misali kenan, na yi ba daidai ba kuma in sha Allahu kamar tsautsayi ne ya zame min ƙaddara. Ka san komai akwai ƙaddaran shi a ciki. To na ɗauki wannan ƙaddara kuma sai Allah ya dube ni komai ya warware mini. Kaga kenan shekara ɗaya ma kenan da yin wannan abin. Ba zan taɓa mantawa ba da shi.